Yanzu ake ba da labarin wani shirgegen ƙato da ya ji aka mai da shi mace, ya ce ba abin da ke masa azaba a rayuwa sai ya zo yin al'ada. Ihu yake yana kururuwa in jinin al'ada ya zo, saboda ƙato ne yake jinin al'ada ba mace ba. Ko kuma wata shirgegiyar ƙatuwa ta ce a mai da ita namiji, to ko an mai da ita namiji, ɗabi'an halittarta na mace ne. Rashin wadatuwa ne ya ja haka, rashin gamsuwa da yadda Allah ya ka. Duk amsar da zaka zagaya ka zagayo shine kowa ya gamsu da inda Allah ya ajiye shi. Shi yasa sai ka ga talaka a daji, a cikin dawa, da ‘'yar bukkarsa, da ‘'yar akuyarsa, da ɗan rumbunsa, a rumbunsa akwai ya ɗan hatsinsa dami uku ko huɗu, amma sai gan shi yana dariya, yana murmushi, yana farin ciki. Me ya jawo masa? Ya yadda da inda aka aje shi. So da haka in Allah ya buɗe maka ƙofa ya baka kuɗi kace ba su isa ba, wallahi hakka mutu ba za su isa ba. In Allah ya baka wani abu, duk abin da baka ice ya isa haka ba, to haka mutu ba zai isa ba. Kuma hakka mutu a cikin baƙin cikin baka kai inda kake ba, dan ba za ka kai inda kake burinka ba haka mutu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da ɗan adam yana da wadi biyu, da sai ya nemi na uku. Ba abin da zai cika cikinsa sai ƙasa. Amma Allah yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. Sai haka duk rigima da kuka ga ana yi a duniya, kowa ya ƙi tsayawa ne a inda Allah ya tsaye da shi, ya ƙi gamsuwa da abin da Allah ya bashi. Annabi alaihi salatu.